Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Wanda suka koma gun 'yan sanda don su ji batu sun yi mamakin jin cewar wai nambar nan fa da suka yi tracking sun ga anan Kano take, manufa layin a Kano yake aiki, masu ita suna Kano. Sosai abin ya ɗaure wa Irfan da Mansur kai, dan sa marmarin ɗan sandan ya ce musu, kada ka damu, za mu iya bakin ƙoƙarin mu, wannan ba komai ba ne. An yi ɗin hakan kuma an kubuto da mutum cikin sauƙi. Kai dai kai ta addu'a, za mu ci gaba da yin binciken mu. Da a ce ma da motar ta fita za mu iya binciken lambar motar ma mu ga inda take shine kat, amma waya Irfan ta ya ƙara, hakan ne yasa ɗan sandan yin shiru. Irfan yana duba ya hau faɗin, wallahi su ne suke kira. Mansur ya ce, ɗaga ka saka handsfree. Ya ɗaga a sanye, bayan ya danna handsfree ɗin mai maganar ya ce, mun bugo mu ji yaushe za ka kawo kuɗin da muke buƙata, saboda idan aka yi latti za mu iya kashe ta, kuma ba ma buƙatar ka sanarwa jami'an tsaro, domin in kai karambanin faɗa musu lamarin zai ɓaci, dan za mu bar Zamfara da ita, za mu wuce Chadi ko Sudan, kuma kuɗi dole a bi mu da shi, kuma ba za mu yi rage ba don mun san kana da su, ita ma tana da su. Kit aka kashe wayar. Mansur ya saurin karɓar wayar ya kira, ana ɗaga. Mansur ya hau faɗin, malam ka gaya mana a Zamfara ina za mu same ku mu kawo muku kuɗin to. Dariya aka yi aka ce, kada ku raina mana hankali, har kuna da yawa kenan, ba wannan muryar muka ji a farkon kira da muka yi ba, sannan ka ce ina za ku same mu, wato har kuna da yawa za ku taho kenan. Mansur ya saurin cewa, a'a, ni kaɗai zan zo ranka ya daɗe, kuma da kuɗin da kuka buƙata zan zo, ban gaya kuwa ba, ba kuma zan nemi ragi ba, da adadin kuɗin da kuka buƙata za mu zo. To yayi zuwa dare za mu faɗi gurin a can garin ku Kano, za ku bayar a kawo mana, muna da wakilai, in dai kuka ba su a ranar za mu sako muku ita. Kafin Mansur ya yi magana tuna an kashe wayar. Irfan ya dafa kansa yana kiran sunan Allah. Dan sandan ne ya ce, zuwa dare duk inda kuka yi da su sai ku sanar mana, amma dole ne mu tsananta bincike, don duk inda aka yi shuni aka yi a nan jihar da wanda ya san ka dole a cikin wannan lamarin, da alama ma ba wata Zamfara da aka fita da ita, don haka in dai zaka kai kuɗin dole a samu masu bin baya. Mansur ya yi ma ɗan sandan godiya suka tafi, don Irfan ma ya kasa cewa komai, ƙirjinsa zafi yake masa, tunanin mominsa kawai yake yi. Mansur ne yake tuƙin, don haka suna tafe a hankali ya fakin a gefen titi, ya kalli Irfan ya ce masa, abokina akwai lauje a cikin naɗi fa, ina zargin wani abu fa. Irfan ya kalle shi yana faɗin, me yasa ka ce haka, me kake zargi? Mansur ya ce, duk yanda aka yi kwai saka hannun wanda ya yi maka mugun sani a cikin wannan lamari, kamar yadda ɗan sandan nan ya faɗa, ni ma na gamsu, dole ne mai bincike a ɓoye mu gano.
Irfan ya gida kansa, shi ma ya fara yarda duk yadda aka yi mutanen nan ma a Kano suke, kuma da alamar an san yana da kuɗi ne, ba wai ba su san shi ba ne, kuma an san da tafiyar mahaifiyar tasa. Mansur ya watso masa tambaya da cewa, wa da wa ka gaya momi za ta tafiya ne? Irfan ya yatsa na fuska yana faɗin, ban sanarwa kowa ba sai matata Zinariya, ita ma cewa ce za ta je ta gaida momi, ta daɗe bata je ba, ka san duk cikinsu ta fi son momi na, shi yasa na fi ƙaunar zama da Zinariya, sannan ta saba zuwa gaida ta dama, shi yasa na gaya mata cewar momin za ta yi tafiya a yau. Mansur ya ce, yaushe kuka yi haka da Zinariyar? Irfan ya ce, jiya ne da daddare, ita ma kuma Zinariyar yau ta yi tafiya da sassafe, kaga babu zargi a kanta, bare ma na yarda da matata ba za ta taɓa cutata ba wallahi. Mansur ya tsayi ta ransa ya gida kansa, kana ya ce, wani gari ta je? Irfan ya harzuko, me yana min wannan tambayoyin haka wai Mansur? To Lagos ta je, sarin kaya da take zuwa, kuma bana son jin ka sake sako zancen Zinariya cikin wannan lamarin, saboda kada ma a dora mata zargi, ba za ta iya yin komai akan mahaifiyata ba saboda ƙaunar da take mata. Mansur ya gida kansa kawai, amma fa shi kam yana zargin wani abun. Kai tsaye da ya kai Irfan gida bai shiga baya, fakin ya je motar a gun majiyar, kana ya ɗauki lifan ɗin da ya zo da shi saboda tashin motar tana gareji. A ranar da tunanuka da damuwa sosai Irfan ya wuni har dare bai fito ba a ɗaki, ya ringa yin sallolinsa, ya rufe ɗakin ma saboda kada wata cikin matan nasa su shigo su dame shi. Haka Nuratu ta zo ta murɗa handle ɗin ƙofa ta je a rufe, ta koma ɗaki ta kira shi, ta ji wayarsa switch off. Ta ci ya tsadan takaici saboda yanda yau take da buƙatar shi amma zai sa ta yi kwanan takaici da kewarsa. Ita ko Jana har lokacin fushi take da shi, ko tuno shi ma bata yi ba, harin ta dai Nuratu ta zo su shege ayarsu. Laila kuwa bata ci ma Laila kuwa bata ta shi ma damuwar ta kullum yanda za ta rufa kanta asiri ta haihu a gidan kawai ta bar gidan, tunda yanzu ta samu malami yana mata addu'ar rufin bakin mutane akan cikin jikin nata. Ga rubutun kwanciyar ciki da take sha, ta daina shiga sabgar Zinariya saboda ta gano cutar ta take yi kawai, shi yasa ta nemi mafita da kanta. Yau dama ai kishiya ba ta rufa kishiyarta asiri, ashe matuciya ce kawai, kuɗinta kawai ta ci, tuni ta daina shiga lamarinta, ko mutuncinta yanzu ba ta gani.
Dare na yi ya kunna wayarsa saboda yanda suka yi da 'yan garkuwa
Jiran kiransu kawai yake, yana ta kallon wayarsa, yana jiran ya ga shigowar lambar tasu. Ya kagu da yawa, yana jin ma kamar ya kira su, amma yana baiwa zuciyarsa haƙuri, gara ya jira su kira tunda su ba a musu azarbaɓi. Ƙarfe 9n dare ya ji wayarsa ta ɗauki tsuwa, da sauri yawa wuri wayarsa ya ɗaga. Bai ma duba lambar ya ga ita ce ko ba ita bace, kawai ya tabbatar wa ransa ita ce. Manufa su ɗin ne kenan, sai dai an samu saɓani dan ba su ba ne. Muryar mace ya ji tana zuba sallama da zazzaƙan murya. A sanye ya amsa sallamar, ya shiru yana jiran ta cewarta. Daga can ɓangaren mai kira, Ilham ce ta kasa magana, gabanta na faɗuwa, tsigar jikinta na tashi, tana son ta yi masa jaje ta kuma kwantar masa da hankali, amma ta rasa ta inda za ta fara. Fargabarta kada ya dizga ta, duk da ta ga kamar yana da sauƙin kai. "Ina wuni yayana?" ta furta a wata irin murya mai kashe zuciyar mai sauraro. Tsikar jikinsa ta tashi lokaci guda, ya amsa mata, "Lafiya ƙalau." Ilham ta ce, "Ba dai ƙalau ba yayana, kada ka ɓoye ƙanwarka mai ƙaunar farin cikin ka halin da kake ciki. Dan Allah ka cire damuwa a ranka, na san kana cikin ta yanzu haka." Irfan ya gyara zama yana faɗin, "To wai wace ce ke, daga ina?" "Sunana Ilham, ƙanwar Mansur, wacce na ganka da ka kawo yayan Mansur gida, ka tuna? Ka tuna kalmata ta ƙarshe a gare ka?" Irfan ya gyaɗa kansa, tunawa da abin da ta taɓa faɗa masa a ranar. Ilham ta ci gaba da cewa, "Ai dama tun da na kalli ƙwayar idonka, na ji a jikina akwai wani babban lamari da zai kunno maka a kwana kusa. Kuma sai ka zama mai yarda da ƙaddara da zama jajirtaccen namiji. Kada ka zama rago mai lanjarewa a komai da ya same ka, domin ita zuciya laushi ne da ita, takan samu matsala babba a lokaci ƙalilan idan aka yi mata lakwalako. Don Allah ya Irfan, ka ƙarfafa zuciyarka, ka zama jarumi a cikin maza, kada ka narke kowa ya gane damuwarka. Na san abin da ciwo da jimami da kunci, rashin uwa na da ciwo, gara ma a ce in ba ranta akan a ce tana cikin wani hali. Kada ka yi ƙasa a gwiwa wajen kai kukanka ga sarki Allah, don Ubangiji maji roƙon bayansa ne. Zan taya ka da addu'a ya Irfan, ni ma insha Allahu, akan Allah ya kuɓutar mana da momi, ya kare ta a duk inda take, ya bayyana ta cikin sauƙi. Ina so ka tashi yanzu, ka je ka ɗauro alwala, ka kwana akan dadduma, ka sadaukar da darenka ga sarki Allah wajen roƙar buƙatarka. Ina da tabbacin Allah zai karɓi du'a'inka, dan duk wanda ya yi maka haka zai kasa sukuni, zai kasa sakati ne, domin addu'a ba a bar wasa ba ce. Dole ne su girgiza akan cutar da suke shirin yi maka ya Irfan. Ni ma kasa sakat na yi da na ji labarin nan a bakin yayana. Ka gani yanzu akan abin sallah ina addu'a akan lamarinka. Dan Allah ka tashi kai ma ka koma ga Allah, zaka sha mamaki. Ina ji a jikina zaka dace, wanda ya maka haka kuma zai sha kunya." Duk kalamanta sun masa daɗi, ya ji ina ma dai wannan Ilham ɗin tana kusa da shi. Tabbas sai ya yarda ita ɗin irbaiwa ce, tunda har ta san a halin da yake ciki yanzu na damuwa. Ya ji daɗi da ta shigo rayuwarsa, ko banza ta zama mai tunatar da shi ga koma ga Ubangijinsa. Ya sauke ajiyar zuciya, jin ta yi shiru ya sa shi ma ya fara magana. "Na gode sosai Ilham na da ya kawo min mai bani gudunmawa a yau. Zan kuma yi abin da kika umarce ni insha Allahu. Zan kuma kwana akan abin sallah ina gaya wa Allah kukana. Ke ma na gode da tayan da kike, gashi dai baki san ni sosai ba, baki san ya nake ba sai gani ɗaya." Ta katse shi da cewa, "Ai ya Irfan, ba gani ɗaya na yi maka ba. A zahiri ne maka gani ɗaya, amma a baɗini tuni na sha ganin ka a mafarki. Allah ya sha nuna min kai, mun haɗa tarayya, kuma na ga abubuwan da za su faru da kai na alkhairi da na tashin hankali irin haka. Sai dai ka sa a ranka wannan lamari da ya faru da kai zai zamo alkhairi, domin tafiyar momi da dawowarta za su cure ta zama alkhairi." Murmushi shi ma da ya tuno ya sake ganin ta a mafarki kenan, ashe duk suna ganin juna, Allah na haɗa su a tare kenan. Tabbas alamu sun nuna tarayyarsu da Ilham za ta zamo alkhairi. A hankali ya furta, "Alkhairi?" Daga can ɓangaren Ilham ta ce, "Ƙwarai alkhairi babba ma kuwa ya Irfan." Ya ce, "To na ji daɗi, raina ya fari, Allah ya sada mu da alkhairin." Ta ce, "Amin, sai da safe." Ta kashe wayar, ya bi wayar da kallo, ransa bai so daina jin muryarta da kunnuwansa suka yi ba, dan bata ishe shi ba muryar ta mai zaƙin gaske, gata da iya tsara zance, gata da yarinya amma tunaninta da maganganunta na manya ne. Tabbas Ilham ta cika yar baiwa, domin abubuwan da ta gaya masa ya yi shin yayi a yau. Bai daga abin sallah ba sai asuba, akai ya kwana Qur'ani a gabansa, ya salloli na fulfuli ya mika kukansa. Ya sallolin na fulfuli ya mika kukansa ga Allah. Ya addu'o'in da Ilham ta bashi, ya kuma ji sanyi da salama a zuciyarsa, domin da ya waye gari jikinsa da kwari sosai, ga damuwar ta bar shi, ko zaman tunani na minti 5 bai yi ba, sai dai idan ya tuno da mam ɗinsa ya yi addu'a kawai. Da carbi yake yawo, a uzu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq yake yawaita yi, sai salatin annabi da istighfari da sunan Allah da yake ambata guda 99. Tabbas kuma yana jin sanyi a cikin ransa.
Duk wannan gudunmawar Ilham ce. Addu'a kawai ya saka a gaba, bai yadda ya zauna zaman tunani ba, hatta lambar 'yan garkuwa bai bi ta kansu ba, su kawai yake jiran su kira, amma bai yi tunanin shi ya kira su ba, sai dai kawai tunanin kiran Ilham da yake son yi a kowane lokaci. A kowane mintuna na wucewar sakanni sai ya kalli lambar ta a wayarsa, amma ya kasa kira. Yana zaune a gurin shaƙatawa a gidansa yana shan kofi, wanda shine abin shansa a kwana biyun nan, ya ji wayarsa ta yi ringin. Yana dubawa sai ya saki murmushi, Ilham ce. A dole ya save lambar ta saboda ƙaunarta da ya fara yi. Ya ɗaga da sallama yana faɗin, "Ƙanwa mai son farin cikin yayanta." Ta yi murmushi ta ce, "Wannan haka yake yayana, ya kake?" Ya gyara zama yana faɗin, "Lafiya lau nake ƙanwata, ga na cikin kwanciyar hankali a fuska amma a zuci da sauƙi." Ilham ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Komai zai wuce a lokaci ƙalilan yaya, kada ka sa damuwar da yawa ka zo ka cutu, Allah zai amshi addu'ar mu. Hajiyar mu mata ce in gaida ka, ya maka jaji, tana maka fatan alkhairi." Yayi murmushi ya ce, "Na gode sosai, ki gaida mun hajiyar mu, abokina bai zo ba ne." "Abokina bai zo gidanku ba ne?" Ilham ta ce, "Yana gidan matarsa bai fito ba, wai yaronsa ne baya jin daɗi na Bil." Ayya, Allah ya sauke, na kira shi bai daga ba ma. Irfan yana kan yin waya da Ilham ya hango matansa su biyu sun doso shi, Nuratu da Murjanatu, daga nan su kaga kansu a haɗe domin sun riƙo hannun juna suna zauna suna zuba wa junansu murmushi, alamu da ya nuna ba sa faɗa, kansu a haɗe yake. Kansu a haɗe yake kenan. A daidai lokacin da suka zo inda yake, sallama da Ilham suka ja kujera kusa da shi suka zauna. Ya gimtsa fuskarsa kawai, baya son damu, don a yanzu duniya baya son yin hira da kowa sai Ilham. Nuratu ta ce masa, "Wai ashe kana nan husband?" Ya gida kansa kawai. Jana ta ce, "Yanzu Irfan, ashe haka ce ta faru da momi shine baka gaya min ba? Ai ko addu'a na taya ka da shi. Amma wai sai Nuratu ke gaya min, me ne maka haka ka juyan baya? Kuma ya abin da ya faru tsakaninmu ya wuce. Dama laifina ne kuma na tuba." Ya ce mata, "Murjanatu kenan." Ita ma Nuratu abin da ya sa ta ji saboda na san tana son uwata ne, kuma takan nuna damuwarta a kaina, kuma na san ta maida uwata tamkar tata, shi yasa na bari ta sani. Jana ta hau goge hawayen ƙarya, "To amma ai na tuba, abin da ya faru tsakanin mu ma ni ce da laifin da nake yawan aibata momi, kuma na tuba, na bi Allah ka yafe min, ina mai addu'ar Allah ya fito mana da momi lafiya, ya tsare mana ita a duk inda take." Irfan bai kalle ta bai ce, "Amin." Nuratu ta kisa mata idanu da yi mata laki da hannu, dama ita ta kisa ma mata komai. Baya ta tasu suka kisa juna idanu. Nuratu ta ce, "A kawo maka wani abin ne?" Ya girgiza kansa, manufa baya buƙata. Nan suka hau masa hira da ba ta da amfani a gunsa, saboda ko kusa babu wacce ta bashi shawara akan kada ya sa kansa a damuwa ko su bashi addu'a ma sam. Su zancen su ma wai AC ta lalace ya kira mai gyara, ita kuma Nuratu wai za ta je biki cikin gari. Da haushin su ya cika shi sai ya ce su tashi su bashi guri, baya buƙatar ganin kowa a kusa da shi. Dama rufe ƙofa yake ba sa ganin. Ita ma Nuratun fakar idonsa ta yi ta shigar masa sassafe, shine ma dalilin da yasa ta ji komai din. Da dare wani abin mamaki ya faru, ganin lambar Zinariya in kira shi da ita, amma sai ya ji muryar namiji ana cewa, "Don Allah mijin Zinaru ne kai?" Ya gyaɗa kansa da sauri yana jiran ƙarin bayani. Mai maganar ya ci gaba da faɗin, "To alhamdulillah, muna neman ka a caji office na shahuci, matarka na hannunmu." Da sauri Irfan ya miƙe yana faɗin, "Hannunku kuma? Me ta yi muku? Ba mu da lokacin da zaka ji komai ta waya, ka zo a yanzu da ya muka ce." Sai kashe wayar akai. Suka kashe wayar take ya miƙe ya hau shirin fita, amma sai da kira Mansur ya ce masa maza ya fito su haɗu su tafi station na Shahuci, akwai babbar matsala fa. Mansur ya yi tunanin ko maganar Mummy ce ta tashi, sai kuma ya ga ai su station ɗin Bompai ne suka kai nasu kes ɗin can. Da zuwan Irfan ya ga abin mamaki, domin Zinariya ya gani a bayan kanta ita da wasu maza sun yi tsuru-tsuru, mazan sun sha duka duka sosai sun jigata, yayin da ita kuma an saka mata ankwa a hannu ba su taɓa ta ba dai. Irfan ya hau tambayar me ya faru da matarsa haka, ita dai ya kasa furta komai tai idon ta a ƙasa. Wani babba cikin 'yan sandan ya ce da Irfan, "Mai gida, ka samu nutsuwa ka zauna, zaka ji komai, domin wannan kes ɗin babba ne, don wannan munafukar ta ce matarka ce ita, kuma kai ne wanda ta fara cuta, wanda abin da ta yi maka idan ka ji bai zama lalle ka iya sake zama da ita ba." A gaggauce Irfan ya dago da idon sai kalli Zinariya da ta saurin sadda kanta ƙasa. Zama Irfan yayi kamar yadda aka umarce shi, jikinsa a matuƙar sanyaye. Dan sandan ya ce, "Waɗannan mazan suna tare da matarka, mun kuma kama su da laifin yin garkuwa da wani matashi dan shugaban jam'iyya, wanda a dalilin yaron da suka sata muka ƙara gano sun yi garkuwa da mahaifiyarka Hajiya Salma ita ma, wanda mun samu wannan batu ne yanzu ta bakinta da muka matsa mata ta faɗa, saboda yanzu aka binciken mutanen a maɓoyarsu aka gano." Irfan ya miƙe tsaye yana tsima yana nuna Zinariya, "Zinaru, dama da ke a cikin wannan lamarin, ashe ba Lagos ɗin da kika ce kin tafi kika je ba dama, Allah ya isa tsakanina da ke." Ya fashe da kuka. Dan sandan ya kama shi ya zaunar da shi yana faɗin, "Baka ji komai ba cikin laifukan da suka tafka, kuma wannan da take matarka bata taɓa aikata ba sai wannan karan, amma fa babu wani Lagos da take a kanan nan aka aikata komai.
Kuma a Kanan aka kama su. Zinariya ta hau kuka tana faɗin, "Na shiga uku, wallahi Irfan tsautsayi ne, wayyo Allah na." Wani ɗan sanda ya saka kulki ya mazge mata baki, ai ko dai take jini ya biyo baya.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.